Littafin Sha'awa ko Iya Gado kashi na ɗaya. Da misalin ƙarfe 9 na daren wata Asabar, bayan 'yan kai amarya sun gama watsewa, ya rage daga ita sai ahalin gidan. Sauke gyalen da ke kanta ta yi tana ƙarewa ɗakin da take ciki kallo, fuskanta ɗauke da murmushi wanda har kyawawan haƙoranta ya bayyana. Idanuwanta ne suka sauka a kan katafaren hotonsu ita da angon nata da ke manne jikin bango. Takawa ta yi ta isa gaban hoton, ta ɗora hannunta kan fuskar mijin nata da ke cikin hoton ta ce a hankali cikin tattausan muryanta, "Ya Safwan, finally yau dai gani a gidanka kuma mazaunin matarka. Wannan ranar ce mai ɗumbin tarihi a rayuwata da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Domin kuwa wannan ranar ne Allah ya cika min burina na zama matarka bayan gwagwarmaya da na sha a baya. Alhamdulillah mijina, na shirya yi maka biyayya kwatankwacin wacce Rabi'atul Adawiyya ta yi wa mijinta. Zan bi umarninka kwatankwacin wacce Nana Fadima as ta yi a gidan Sayyidina Ali as, sabida ina son ka, ina kuma ƙaunar ka." Ta ƙarasa maganan wasu siraran hawaye na biyo idanuwanta. Jin motsin buɗe gate ɗin gidan ta jiyo da ƙarar shigowar mota. Ai da sauri ta koma gefen gado ta zauna, ta maida mayafinta kanta, zuciyarta na bugawa da sauri sabida ta ƙosa ta ji sautin muryar mijin nata, sannan idanuwanta su yi arba da shi. Ta ɗauka za ta gan shi cikin tawagar abokai ne, sai ta gan shi, sai gani ta yi ya shigo daga shi sai baƙin leda a hannunsa sai kuma slippers da sallama a bakinsa. A kunyace ta amsa sallamar kanta a ƙasa, sai dai tana satar kallon shi ta cikin mayafin inda ta cika da mamakin ganinsa sanye da takalmi slippers da doguwar riga jallabiya, kamar ba shi ne ango a daren farkon shi ba a matsayin mai mata ba. Sabuwar amarya kuma a haka? Bai zauna ba, daga tsaye ya ajiye mata ledar hannunsa ya ce mata, "Ga abincinki nan ki samu ki ci ki kwanta, ni ma zan wuce ɗakina, mu kwana lafiya," cewar angon nata. Yana shirin juyawa ya fita, da sauri ta ɗago kanta ta yaye mayafin kanta ta ce, "Ya Safwan, in kulle ƙofar fa ka ce, kai kuma ina za ka je? Ni kaɗai zan kwana a gidan ne kenan?" Ta faɗa muryanta na rawa. "Ɗakina za ni mana, ba ke kaɗai za ki kwana ba a gidan. Akwai ni, akwai kuma sauran ma'aikatan gidan a ciki har da masu gadi," ya ba ta amsa ba tare da ya jira amsarta ba, ya sa kai ya yi ficewarsa zuwa ɗakin nasa. Me ke faruwa ne? Me ya Safwan ke nufi? Dama haka kowace amarya a darenta na farko yake zuwa mata ne, ko dai iya ni ne kawai hakan ta faru da ni? Su ne jerin gwanon tambayoyi da ke yake kawowa a zuciyar Husna, wacce ta rasa mai bata wannan amsar ɗin in ba ya Safwan nata ba. Haka ta kwana ranta babu daɗi, don har ga Allah jiya ta sa ranta kan za ta ji ya daɗin sex and romantic yake da na shan nono, amma sai gashi ko daɗin riƙe hannun miji bata ji shi ba. Ko da gari ya waye wanka ta yi don jikinta tsami yake mata. Sai da ta yi wankan sannan ta shirya, ta idar kenan ya Safwan ya shigo ɗakin sanye cikin jallabiya, fuskarsa ba yabo ba fallasa, yana binta da kallo. "Ya Safwan, ina kwana?" cewar Husna a kunyace sanda ta tsuguna a gabansa. "Lafiya ƙalau, yauwa dama na zo ne in faɗa miki tsarin gidana saboda ba na so a karya min dokana," cewar Safwan ɗin yana cin magani. Murmushi ta yi ta ce, "To mijina, ina jin ka," cewar Husna. "Ki kira ni da Safwan ɗin ma zan fi son hakan. Ba wannan ya kawo ni ba. Yauwa a gidana ina da ɓangarorin da ba na so a shiga ba da izinina ba.
Don haka iya wannan ɗakin da ɗakin girki kawai na yi miki izinin zuwa ko banɗaki, wannan shine umarnina, sai kuma falo. Amma wancan ƙofar ta gurin corridor ɗin dining area na haramta miki taɓa ta, na haramta miki taɓa ta, bare kuma wataran ki ce za ki shiga, cewar Safwan ɗin yana mata kallon gargaɗi. Shiru ta yi bata ba shi amsa ba saboda kanta ya cika da mamakin abin da ke cikin ɓangaren da ya sa har ya kafa mata wannan dokar. Ko dai ƙungiyar asiri ya Safwan ya shiga ya sa yake mata hakan? Shi ne tunani na farko da ya zo kanta. Shi ko bai jira komai ba ya juya da saurinsa ya bar ɗakin. Turus Husna ta koma ta zauna zuciyarta a cunkushe, ta rasa wani tunani ne ya dace ta fara yi akan wannan sabon babin da ta buɗe a rayuwarta, wato gidan aurenta. Me yasa ya Safwan ya sauya mata bayan auren shi da ita? Me ke faruwa ne? Su ne tambayoyin da take jera ma kanta kuma babu amsa. Dole sai shi ne kawai zai amsa mata wannan tambayoyin nata. Tana nan zaune ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon. Shiru ta yi tana zaton ko zai je ya buɗe, sai ta ji shiru. Hakan ne ya sa ta miƙe ta fita a ɗakin nata ta nufi falo. Tana isa falo ta ga ya Safwan ɗin ya buɗo ƙofar da ya mata gargaɗin shiga ba tare da izinin shi ba. Yana ƙarasa saka gajeren wandon jikinsa sai gumi yake yi sosai. Ta yi mamakin gumin da ta ga yana yi don ta ga gidan idan AC na yawa to ya yi wa gidan yawa. To ko dai akwai gyara ne a part ɗin? Shine tunanin da ya zo kanta. Sai dai sanda idonta ya sauka a kan gajeren wandon jikin shi ta ga yadda buransa ke tsaye ƙyam a cikin wandon. Sosai abun ya ɗaure mata kai. Tafe yake yana duba tudun wandon nashi, alamun yana tunanin yadda zai buɗe wannan ƙofar a haka ga nan Hajiyarsa a tsaye ƙiƙam. Juyawa ya yi jin motsi a bayansa yana ganin Husna ce. "Yauwa, je ki buɗe, kuma in kin buɗe idan ni ake nema ki ce bana nan." Bai jira amsarta ba ya juya ya shigewarsa cikin ɗakin da ya fito ya rufe ƙofar kirif. Husna mamaki yadda ta ji sautin muryar shi take, ita dai in banda kunnenta ne ya jiyo mata ba daidai ba, jin murya ta yi kamar yana haki, kamar gudu yake ko kuma wani aiki yake mai wahala a ciki. Ƙaran sake ƙwanƙwasa ƙofar ne ya sa ta firgit ta dawo daga tunanin da ta tafi, ta ƙarasa bakin ƙofar ta buɗe. Mai aikin Hajiya ne ta aiko ta da kayan breakfast ta kawo musu. Amsa ta yi ta mai da ƙofar ta rufe don ta ce mata tare da direba aka haɗo su, ba jimawa za ta yi ba. Kicin ta kai ta samu guri ta zuba daidai cikinta sannan ta kai sauran dining, ita kuma ta koma ɗakinta ta ci nata abincin. Tunani fal a ranta, tabbas ba za ta ci gaba da zama a haka ba, bari Safwan ɗin ya fito za ta masa magana don ta ji ko ta yi masa wani laifi ne kamin aurensu ya zaɓi hukunta ta bayan auren nasu. Kwananta 5 a gidan ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu kuma bai sauya daga nuna mata halin ko in kula da yake mata ba. Tana gidan amma ba ta sanin yadda ya fita da sanda yake dawowa. Haka ne ya sa yau za ta zauna a falo da sassafe tana jiran fitowarsa don su yi magana. Tana nan zaune ta ji alamun buɗe ƙofar sashin da ya hana ta shiga ɗin. Da sauri ta kai dubanta gurin, ga mamakinta har ya fito, sai kuma ta ga ya riƙe ƙofar ya ɗan leƙa da kanshi ciki yana faɗin, "Baby, ki yi caji mai kyau kan in dawo please, bana son battery low sound ɗin nan," ya faɗi yana janyo ƙofar ya rufe da key. Ya juyo fuskarsa ɗauke da wani irin ni'imantaccen murmushi da ke nuna yana cikin nishaɗi da farin ciki. Haɗa ido da ya yi da Husna ne ya sa ya gintse murmushin da yake ya ce, "Zaman me kike yi a falo da safen nan?" Ya yi maganan ransa a ɓace. "Ka yi haƙuri, ni zaman nawa."
Ka yi haƙuri in zaman nawa ne ba ka so a nan ɗin. Dama ina so ne ka daure ka bani ko da 30 minutes ne, ina so za mu yi magana da kai, cewar Husna a sanyaye. Ki yi da sauri ita maganar don ina so in fita ne, akwai inda za ni important. Ya ba ta amsa yana zama a gefen kujerar da ta zauna. Ya Safwan, gani na tun da aka kawo ni gidanka duk ka bi ka sauya min, don Allah in akwai laifin da na yi maka ka yi haƙuri ka yafe min. Ta faɗa a marairaice. Dama cewa kika yi Safwan, na ga tun da aka kawo ni gidanka na ga baka kwanta da ni ba ko da sau ɗaya ne. Making sense. Amma yanzu wannan maganar taki tuni take kamar irin dama can ni da ke masoya ne na asali. Don haka amsarki a nan ita ce ni ban saba miki da komai ba dama ko a baya, bare ki ce na sauya miki haka da kike gani. To ai a haka daman muke. Fara'an da kika ga ina yi miki kamin bikinmu, na yi miki ne kawai don kar ki sa mahaifina ya yi fushi da ni, tun da ke ɗin zaɓin shi ce ba ni ba. Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar gidan. Da sauri yake, da sauri dan sauri yake. Husna tagumi ta yi tana juya magana a ranta. Tabbas Abba shine ya amsa dole kan sai ya aure ta, sabida faɗin da ta yi a taron su na family cewar Safwan ɗin take so. Wanda bayan sun bar ɗakin taron Safwan ɗin ya je ya same ta ya nuna mata ta yi haƙuri, yana da wacce zai aura, sunanta Safna, don haka kar ta rusa masa farin cikinsa, don ya san abbansa zai dage akan maganar, inda ya roƙe ta da ta je ta shaidawa abbansa ba da gaske take yi ba, kawai wasa take yi. Shi ne akwai namijin da take. Ta yi kuka ranar kamar ba gobe, domin shi ne kawai namijin da take so duk duniya. Shi ne namijin da take so har cikin ruhinta da kuma zuciyarta. Allah sarki, duka duka nema naku a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Mu je da za ta kasance.